Ya za mu tafi cikin Sahihu Muslim, aljuzul awwal, hadisi na 1403.
Cikin Muslim.
A cikin Muslim, aljuzul awwal, hadisi na 1403. Bari ka ji ƙazamtar da ke cikin wannan hadisi shi kuma, Allah shi kare mu.
Amin.
Ya ce daga an Jabir, daga Jabir, Jabir bin Abdullah kenan ko, ya ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zanne a cikin sahabbansa. Ra'a imra'atan, sai ya ga wata mata. Da ya ga wannan mata, kawai take sai dai aka ga ya miƙe, fa'ata imra'atahu, ya tai wurin matarsa Zainab. Wa hiya tam'asu mani'atan laha, tana cikin yin jima. Ka san jima ko? In kai mutumin da ne, ta fata.
Ta fata.
Jima irin ta fata. Tana cikin wannan jimai, kawai shikenan sai kama ta ya shiga da ita, ita matar tashi. Faqaba hajatahu, kawai ya je ya biya buƙatar shi da ita, saboda ya ga wannan matai wadda ta taho. To sun kharaja ila ashabihi, bayan ya gama biyan buƙatar da matar tashi, sai ya fita wurin sahabban shi. Faqala, sai ya ce innal mar'ata, lallai ita mace, tuqbilu fi surati shaytanin, wato idan ta fuskanto ta yo wajen ku, wato tana ɗauke ne wato da surar shaiɗan, wato akwai ɗauka hankali a tare da ita. Wato dubiru fi surati shaiɗanin, sannan kuma in ta bada baya ma, in ta juya ka kalle ta, nan ma akwai ɗauka hankali irin na shaiɗan. Fa iza absara ahadukum imra'atan, idan ɗayan ku ya ga wata mata ta ɗaukan mashi hankali, falyati ahlahu, ya je wurin matarsa, fa inna zalika yaruddu ma fi nafsihi, domin in ya je ya biya buƙata da matar shi, to wannan ɗaukar hankalin da waccan mata ta yi mashi, shikenan ya mai da wannan ɗaukar hankalin. Ku kalli wannan magana fa, cewa wai yana zanne cikin sabon shi ne kawai ya ga wata mata, kawai da ya ga matai, to shine wannan matai ta burge shi, hankalin shi ya ɗauku, shine sai ya tafi wajen matar shi, ya ja matar shi tana jima ma ya shiga da ita, ya je ya biyan buƙata, kuma ya zo yana tona asiri, yana bayani wai ga masahabban shi, yana cewa to ita mace duk sadda ta tunkaro, in ta kallo, to akwai abubuwa na ɗauka hankali, haka in ta juya ma. Da haka duk wanda haka ya faru, to kawai ya je wurin matar shi ya biya buƙata, wannan biyan buƙatar da ya sai ya ɗauke mashi wannan tunanin abin da ya gani.
Subhanallah.
A'udhu billahi. Kai jama'a.
Kuma ga matar ya sanar da ita ma.
Eh, a'udhu billahi, a'udhu billahi. Jama'a, ina so mu duba ayoyin Qur'ani mu ga yadda suka ƙaryata wannan magana, domin su annabawa kaf ɗinsu a cikin karantar wasu akwai kunya.
Ƙwarai ku.
Ina matar da Annabi Musa ya auri ɗaya daga ciki, ce aka yi faja'atu idahuma tamshi alastihya'in, ɗaya su ta taho tana cikin jin kunya.
Ƙwarai ku.
Shi kuma annabi ɗin gurin aka ce maka fayastahayi minkum, shi annabi yana jin kunya ku. To mai jin kunyan ne wanda Allah ya ce yana da kyakkyawar ɗabi'a, shine zai ga wata mata sannan hakan ta faru har ya dawo ya faɗi. Shi wa furta wannan magana ga manzo Allah cin mutuncin shi ne.
Wallahi gaskiya ne.
Amma yanzu da yake Muslim ɗan gata ne, ana iya cewa ya haya masa suka bai kyauta ba. To shi wanda ya rubuto hadisin nan da Allah wai dan me ya rubuto shi? Shi wa dan a karanta ya rubuto.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu bai ki duk kullum ai ta karanta shi ba, tunda ya rubuta shi ne dan a karanta.
Haka yake.
A daga shi su gani ko shi kwamfuta. Ga Muslim fa. Eh? Ina ɗayan, ina Bukhari?
Akwai Bukhari.
Shi ma yana da magana ko a raga masa tun da ƙarshen sati ne. Ina tabbatar maku, wai yanzu abin da nake mamaki shine yanzu da ka ce wannan Musulmin ƙarya ke gara ce a'a, wannan abun ya faru.
Ƙwarai ku.
Shikenan shi tsarkakakke ne. Allah shi kare mu.
Amin.
To Allah rama, bari mu gangara masu kiran waya su ma a basu dama.
To.
Barka da shigowa. Yayi Allah rama, masu kiran waya sun yi rubdugu yau, wayan ma gaba.
Ta yi hukin.
Na'urar ɗaga waya kanta ta yi hukin. Allah rama, ci gaba.
To akwai wani bawan Allah.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum ambasada, sunana Mustapha, muna miƙa maka saƙon gaisuwa da ni da abokaina irin su Malam Sidi.
Na'am. Na'am.
Ya ce Ubangiji Allah ya ƙara maka lafiya da kuɗi masu yawa masu albarka.
Amin. Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ya ce malam, ina miƙo saƙon gaisuwa na ne daga nan Katsina State, Kurfi Local Government kenan.
Na'am. To alhamdulillah, ina gaida dan uwa na Kurfi, ina maka fatan alkhairi, Allah ya ƙara mana nasara ya kuma ƙara mana taimako.
Mazaunin Kaduna ne.
Mazaunin Kaduna ne ko? To ina gaida kai, ina kuma gaida mutanen Kurfi.
Alhamdulillah.
Akwai mai masu saƙon gaisuwa da yawa.
Na'am.
Wannan ya ce daga Sa'idu Umar.
Na'am.
Mai kujera.
Na'am.
Ya ce
Ka san mai kujera muna da ita, akwai mai kujera, akwai mai kujeri, akwai jihar Zamfara, akwai kuma can hanyar Lagos.
Mai yiwa kuma ko sana'a shi ce shi kuma kujera.
Yawa, ko kuma ya zama kujera, ba yadda ba ta kasancewa. Na'am, to shi wani sako gare shi?
Ina jin mai Kujeran ne, tunda ya ce shi garin Bankaura yake.
Na'am, Kano kenan.
Kano saya ba.
To alhamdulillah.
Ya ce malam, yan uwa masoya Alƙur'ani suna muku addu'a da fatan alkhairi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Allah kuma ya sa yadda aka ɗauko saukan nan lafiya a kai ta lafiya.
Amin, amin.
Allah kuma ya ƙara matsayi.
Amin, amin. To muna godiya, muna maka fatan alkhairi, Allah shi ƙara ɗaukaka, ya ƙara nasara, ya kuma ƙara mana taimako. Saboda haka yan uwa duka da kuke mana fatan alkhairi daga ko ina, yadda kuke mana fatan alkhairi, muna muna yi muku fatan alkhairi. Allah ya ƙara mana nasara.
Amin, amin. Malaminmu na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am.
Ambasada, ina maka fatan alkhairi.
Na'am.
Ya ce sunana Muhammad.
Na'am.
Daga Gaidam yake.
Na'am.
Mutumin Gaidam ne, jihar Yobe kenan.
Na'am, haka.
Ya ce ina yi mafis ambasada fatan alkhairi da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya.
Na'am.
Yawa, ya ce malam, ina da tambaya, kamar direba ne ya tuka mota.
Na'am.
Sai suka yi karo da wata motar.
Na'am.
Mutane sai mutum biyar daga cikin mota kenan suka rasu.
Na'am.
Ya ce mutum biyu kuma sun ji ciwo.
Na'am.
An kai su asibiti.
Na'am.
Daga baya sun biyun kuma su ma Allah ya anshi rayuwarsu.
Na'am.
Ya ce to yana tambaya ne akan shi wannan mutum wace irin kafara zai yi.
To na farko, yadda kafara take, kamar yadda Allah ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun.
Gaskiya ne.
Ku tambayi ma'abuta ilimin abu in kun kasance ku ba ku da masaniya dangane da shi. Idan har aka samu karo na haɗarin mota ko mashin ko duk wani abun hawa, to hukuma mai kiyaye haɗurra ita ce za ta bincika ta fahimci wane ne ya kuskure a ɓangaren wannan tuƙi.
Ƙwarai ko.
Suna da kayan ala ɗinsu na tantancewa na su gane, tun da Ƙur'ani ya ce mana fas'alu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun.
Ƙwarai ko. Gaskiya ne. Ƙwarai ko.
Ku tambayi ma'abuta sanin abu in kun kasance ku ba ku da masaniya kan shi. Kamar yanzu misali, kai yanzu in an riga an yi haɗarin, kawai aka sa ka bincike, tunda kai ba aikin ka ba ne, tana iya ka gaza ganewa.
Ƙwarai ko.
Amma su suna da na'urori tun daga wurin taka burki ma, in kana magana da su zaka ji suna cewa taka burkin da mutum yayi, suna gane adadin gudun da yake yi.
Gaskiya ne.
Saboda cin tayar da aka yi kafin a yi haɗarin, to za su gane wannan burkin da aka taka, jan da tayar nan ta yi ƙasa, to gudun da ake yi ya kai Ya kai adadi kaza.
Ya kai adadin kaza.
To sai kuma su duba su ga to a wannan wurin nawa ya dace a yi tafiya. Akwai abubuwa da yawa wanda in kana magana da su a ɓangaren su zaka ji suna gaya maka. To duk wanda ya zama shi ke da kuskure a tuƙi, to shi ke da kafara.
Haka yake.
Da haka babban abin da za a gane yanzu, waye ya kuskure a tukin, saboda a ka'idar kisa na kuskure ba a azawa mutum ya yi wannan kafara sai in shi ya yi kuskure.
Haka ne, tunda karo ne.
Idan kuma yo maka kuskure aka yi, to kai kafara ba ta hauka ba.
Gaskiya ne.
Don wa man qatala mu'minan sai aka ce mi?
Khada'an.
Khada'an, akan kuskure. To sai zama kai ba kai kuskure ba. Da haka duk wanda ya kuskure, kafara kan shi take hawa, Alaramma.
Gaskiya ne.
Wanda bai yi kuskure ba kuma kafara ba ta hawan shi.
Lalle abin tun da karo ne akwai buƙata a san su waɗanda suka san hanya.
Yawwa, sai an samu masu wannan ilimi, su ne waɗanda za su tabbatar cewa eh tabbas. Su kansu kuma idan kana yin magana da su za ka riƙa jin maganganu iri-iri. Su ma suna da tsari, ba individual mutum ɗaya ne kawai daga cikinsu zai zo ya ce kaza ba. Suna da tsari na tantancewa, kowa a ɓangaren ma akwai abin da ya karanta, wani ya karanta kaza, wani ya karanta kaza. Saboda haka ɓangaren ilimi ne, tunda yanzu ita mota da muke hawa yanzu, ai kaga abu ne wanda Allah ya gaya mana wa ya khluqu ma la ta'lamun. Abinda Allah ya lissafo mana abun hawa, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Allah ya ce doki, alfadari, jaki an yi su ne don ku hau ku yi kawa. Sai Allah ya ce wa ya khluqu ma la ta'lamun.
Gaskiya ne.
Nan gaba ma Allah zai halatta wasu abubuwa wanda ku ba ku san da su ba. Kenan sai Allah ya ba wasu basira da fasaha, sai suka gane abubuwa da yawa har ta kai ga sun kera mana abun hawa. To don haka ilimin muka kuma da yawa na abun hawan nan su ne abun da ya shafe su ne, su suka san shi.
Haka yake.
Ina fata an gane.
Gaskiya.
Fasalu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna.
in kuntum la Ƙwarai kuwa.
Yanzu kamar misali sai ya zama Motar taka piston ɗinta ya samu matsala. Ai kaga ba za ka aiko man tambaya ba, ka ce, "Malam, ni ne da safe mota ta ne mata ki ta ki tashi, saboda haka malam, me hukunci ne?"
Bai yiwa. Bai yiwa, sai ɓangaren abu.
Dole sai ka nemi masu wannan ɓangare. To haka shi ma mota abu ne, abun hawa ne da ya zo daga baya, sai ya zama kuma akwai tsari da ake ganewa, a gane ga wanda ya kuskure a wannan tsarin. Na'am, alarma.
Ya ce, "Assalamu alaikum.
Na'am.
Ambasada, ina maka fatan alkhairi.
Na'am.
Allah ya kare ka da dukkan sharrin makiya da mahasada."
Amin, amin.
Ya ce ka yi haƙuri, ka ƙara haƙuri.
Na'am.
Ka ci gaba da aikin da ke gabanka.
Gaskiya ne.
Mu dai mun san mai gaskiya shi ke tare da Allah.
Gaskiya ne, haka yake.
Walau karihal mushrikuna kuma walau karihal kafiruna.
Haka yake, haka yake. Wannan haka yake, ayoyi da dama sun faɗi wannan. Idan muka leƙa can da yake cewa yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim.
Ai ya ma ƙara wata aya, malam.
Ya ƙara wata aya.
Ya ce fasatazkuruna ma aqulu lakum.
Gaskiya ne. To kaga duka waɗannan ayoyi ne waɗanda suke yin ishara cewa wato duk irin juyin juyi hali yadda za ka yi ka tare abin ya taho, to ba ka iya tare shi, saboda da ana tarewa da Alkur'ani bai tsallako ruwa ba.
Gaskiya ne.
Kadiba duk tarewar da za a yi mashi an yi.
An yi.
Kuma shi wani abu na Alkur'ani, lokacin da ka kulla masa sharri sai ya ƙara faɗi. Bari ka ji. Ai an yi haka da aka kori Annabi daga Makka ya koma Madina. Haka ne? Kaga da Makka da awar take kenan. To yana komawa Madina sai da awar ta ƙara faɗi.
Kwarai kuwa.
Sai ya zama ga Makka, ga Madina, ga masallacin Ka'aba, ga masallacin Manzon Allah. Wannan korar da aka yi kawai sai abun ya zama an ƙara ma abun faɗi.
Ya ƙara faɗi.
Daga baya kuma waɗannan suka zo suka ansa, su ma waɗancan suka ansa, sai ya zama an gaure wuri. Da haka Qur'ani ya ta yaɗuwa har zuwa abun da muke ciki yanzu.
Gaskiya ne.
Kenan tare Qur'ani yadda ka san kana ƙara mashi faɗi ne.
In kama tare ma ruwa hanya ne, sai
Yawa kama tare ma ruwa hanya kawai sai ta buɗa ta ko ina. To haka su ma almajirai da za ku tarwatsa su, wani ya gabas, wani ya yamma, wani ya kudu, wani ya arewa. In wani ya gabas can da'awa zai kama, wanda ya yamma shi ma ya kama da'awa, wanda ya kudu, wanda ya arewa, kawai sai dai abu ya ƙara fasuwa.
Kwarai kuwa.
Haka abubuwan suke. Yanzu kamar mu ce za mu yi wa'azi wuri, kaga muna da ka'ida. Idan muka je gari misali, sai aka gayyata aka ce za a yi wa'azi, to ko kurtun ɗan sanda ya ce mana ba za a yi wa'azin ba, to ba za mu yi wa'azin ba.
Gaskiya ne.
Kurtun ɗan sanda ko muna cikin wa'azi, ko mun fara ko za mu fara, kawai kurtun ɗan sanda ya zo ya ce a tashi wa'azin nan, an ce a tashi.
Shine daidai.
To kawai sai mu tattara kaya mu aje mu fasa wa'azin. Ya za mu yi? A ba zuwa za mu yi mu kwanta ba, ja da baya ba tsoro ba.
Gaskiya ne.
Sai mu tafi har zuwa commissioner of police, sai a je a rubuto takarda, mu bi duk wata hanyar da ya kamata mu bi, mu nuna shaidan mu ta zaman lafiya da tsare-tsaren mu, ga yadda muke tafiyar da da'awar mu tun da muke ba mu taba ko tsunkulin wani ba a taba yi a filin wa'azin mu ba, ba a taba zagin wani ko aka mari wani ba. Saboda haka in muka biyo ka'ida, shi wannan garin da wannan kurtun dan sanda ya zo ya ce an hana wa'azi, to tun daga can sama sai ya aiko mashi takarda, sai dai a damƙa ma DPO shi takarda daga sama.
Kwarai kuwa.
Takardar da za ta zo masa ya sara mata sannan ya ansa.
Gaskiya ne.
In ya ga wanda ya rubuto ta. To daga nan shi da ya ce ya hana wa'azi, wannan DPO ko, to tun da ya ga kuna da tsari mai kyau kuma abin ku ya taho daga sama, shi zai tura motar 'yan sanda ma su je su tsaya su kula da ku har a tashi daga wa'azin.
Gaskiya ne.
Kuma in wani ya zo zai tada maku hankali ma, su wannan 'yan sandan su za su kama shi su saya shi, sai da safe kun tashi wa'azi ma a je a bincike shi.
Kwarai kuwa.
Kenan komai yana da buƙatar tsari.
Yana buƙatar tsari.
Idan kai tsari ka zauna lafiya, baka da rigima da kowa.
Gaskiya ne.
Shi yasa muke kiran ku duk inda yan uwa suke, kar ku yadda wai ku je za ku yi wa'azi, wani ya ce ba za a yi wa'azin ba, hukuma ta zo ta ce ba za a yi ba, ku ce wai sai an yi. A'a.
To.
Najeriya muna da yanci.
Gaskiya ne.
Ya ce a tashi, i ku tashi. Sai ku biyo tsari kawai, da kun biyo tsari za a rubuto takarda, da an rubuto takarda za a zo a yi cikin kwanciyar hankali. Me matsala?
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
In ka ɓoye kanka ne ba a san ka ba, nan ne matsala, amma ka bayyana kanka ga hukuma ta san ka. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To yaya, alarma?
Sai malaminmu na gaba ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu."
Na'am.
Ya ce, "Peace Ambassador, ina maka fatan alkhairi.
Na'am.
Barka da ƙoƙari.
Na'am.
Sunana Sirajo."
Na'am.
Koko Nasiru yake nufi.
Na'am.
Ya ce, "Sunana Nasiru Lawal daga Garbabi, Baruwa Local Government kenan."
Na'am. Na'am.
Mutumin Taraba ne.
Na'am.
Ya ce, "Malam, ina son a ɗan yi min wani cikakken bayani.
Na'am.
Yana da shanu, daga cikin shanun sai ɗaya ta mutu." Ya ce, "Malam, tunda haramun ne musulmi ya ci mushi, zan iya kiran masu cin mushi in ba su, koko haka ya zama laifi?"
A'a, kai dai ba an hana ka shin mushe ba, ta riga ta mutu.
Ta mutu.
Ka kama gabanka. In su ne wurin yawon su suka zo suka gani suka ɗauka, wannan kuma ba ruwanka.
Ƙwarai kuwa. Allah ya ba su.
Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan.
Gaskiya ne.
Tunda zunubi ne, ɗauka zunubi, to kakka ba da gudunmuwa a wannan ɓangaren. Ba ya mutu ba, shikenan, ka yi tafiya ka, sun zo sun gani sun ɗauka, wannan kuma ya rage nasu.
Gaskiya ne.
Baka da laifi, ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Wato akwai abubuwa da dama wanda in ka biyo su hanya mai kyau, abu ne simple mara matsala. Yanzu kamar misali, kai ne ka zo kana sai da dawa. Shari'a ba ta aza maka in mutum ya zo sayan dawa ka tambaye shi ka ce, to in ji dai ba giya za ka yi ba.
Ƙwarai kuwa.
Giya, wannan abu da za ka saya, giya za ka yi ko tuwo? Wannan ba aza maka ba.
Ah, gaskiya ne.
To amma in ya zo ya saya kawai sai ya je ya giya, ina ruwanka?
Shikenan.
Haka da matsala. Kai dai abin da ka saida mashi mi dawa ka saida mashi, iyaka maganan nan kenan.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba?
Haka yake.
Saboda haka akwai abubuwan da la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Na'am.
Ya ce assalamu alaikum malam, fatan alkhairi zuwa ga Peace Ambassador da kuma magoya bayan ambassador wanda ke tare da shi yau da kullum.
Na'am, ya kwamfuta, ci gaba.
Ina muku fatan alkhairi.
Na'am.
Ya ce da fatan malam kana cikin ƙoshin lafiya. Ya ce malam, na turo saƙona ne domin ya ce ya kira ya kira bai samu ba. Lallai kiran nan kan tunda ai akwai al'umma da dama.
Eh, ai abubuwa ne waɗanda akwai ƙasashe ma fa na gaya ma har yanzu wanda sun kira sun kira ba su samu ba.
Ƙwarai kuwa. Akwai da dama.
Eh, akwai kuma waɗanda zaka ji sun ce kira ɗaya suka samu.
Haka ne.
Akwai mutanen Maraɗi. Ka san ai kwanan nan, satin nan da ya wuce, suka kawo mana ziyara.
Ƙwarai kuwa.
To jiya muna magana da Alhaji Sani Maraɗi, ya ce tun da suka koma suke kira. Tun da suka koma suke kira su ma samu su samu so ɗaya ba su samu ba. So sannan ya ce suna magana da mutane da yawa. Kamar yanzu Malam Yunusa San Petro. To zaka je yana turo saƙonni a can private gefe. Yana maganin mutanen ƙasashe irin su Senegal, su Mali, su ina ne, duk sun kira ba su samu wato, amma shi sun samu lambar shi. Sai dai su tura mashi sako cewa suna mana addu'a da fatan alkhairi da kuma cewa wannan aiki da muka faro, Allah ya nuna mana an kai ƙarshen sa lafiya.
Ƙwarai kuwa.
To saboda haka duk al'ummar da suka kira ba su samu ba, ku sani muna tare da ku a zuci, muna tare da ku a wajen karatu. Duk da ba ku samu ba, tun da kuna sauraron karatu, alhamdulillah, buƙata ta biya. Insha Allah a hankali kuma kar mutum ya sare, ya ci gaba da bugawa, in Allah da zai samu. Na'am.
Akwai mai tambaya malam, mutumin nan na san ya taɓa turo tambaya.
Na'am.
Mutumin ta kai.
Na'am.
Eh, Malam Shu'aibu ta kai.
Na'am.
Eh, mutumin ƙauyen ta kai Hatsai, sunan garin ko Hatsai?
Alramma, ka daina bata mana sunan yanki. Hatsai ake cewa.
Hatsai, yawa.
Hatsai ake cewa, can wajen birnin Bako ne.
Ƙwarai kuwa.
Daga Masussuka nan muke zuwa bisa keke mu sai ma na ba'u biredi ya yi shayi.
Wani mai shayi ne.
Yawa, daga Masussuka muke takawa mu je can aka fara yin gidan biredi, lokacin babu gidan biredi a Masussuka.
Hatsai.
Hatsai. Daga can muke zuwa saman keke mu sawa biredi mu kawo. Saboda haka ka bata mana sunan yanki. Hatsai sunan garin. Ita Hatsai yankin Kano ne, mu kuma Masussuka jihar Bauchi take.
Haka ne.
Amma da yake kan iyaka ne wurin.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka kan keke muke zirga zirga wannan wurin. Sunan garin Hatsai. Tambaya ce ya aiko ko gaisuwa da fatan alkhairi?
Eh, tambaya ce ya aiko.
To yaya?
Yana tambaya ne akan mutumin da mafarki da ya riske shi da iyali.
Na'am.
To yaya in bai samu ruwa ba taimama zai koko dai menene?
Idan ba a samu ruwa ba, farko abin da ake buƙata ruwa. Idan ba a samu ruwa ba kuma, to za a yi taimama a yi sallah in lokacin sallah ya yi. Idan kuma ya zama za a iya nemo ruwa a wannan lokacin, lokacin sallar bai wuce ba har a nemo ruwa, to nemo ruwan shi za a yi.
Gaskiya ne.
Sai a yi. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Amma malamai sai suka lura da falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba. Wasu malaman sai suka, malaman fiqh ne, sai suka ce to tunda aka ce falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, suka ce to a ciki ma ba magana tashi a je neman shi, nan inda kake kawai in ka duba tunda babu ruwa, suka ce yi taimama sai ka yi alwala. To shi kuma asali abin da aka fi so ruwan. A samu ruwa a yi wanka sai a yi mi.
Gaskiya ne.
Tunda a yanzu neman ruwa Misali, zai iya yiwuwa kewayen ka babu ruwa, amma can in ka fita zaka iya samun ruwa.
Ƙwarai kuwa.
To ba za ka zo ka yi taimama bayan za ka iya zuwa ka je ka samu Ina fata an gane.
Gaskiya ne. Tun daga ruwa za a samu waje.
Yawwa, tun da shi ruwan ai dama ba shi ke zuwa ya tadda ka ba a ka'ida.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Ruwa dama kai zaka nemo shi. To sai in ya zama cewa ruwan nan bai yiwuwa ka nemo shi, ƙarshe lokacin sallah zai fita, to wannan kuma sai ka yi taimama, sai ka yi sallah. Amma farko abin da ake nema wurinka shine amfani da ruwan. To sai ya zama gashi ka samu wannan janaba, ga kuma akwai ruwa, amma shi taɓa ruwan nan matsala ne a wurinka. To shi ma wannan an gaya maka kana iya yin taimama. Saboda haka hanyoyin yin taimama ba lallai sai in mutum ya rasa ruwa ba, har da rashin lafiya tana jaza a yi taimama.
Haka ne.
Sannan bayan wannan, daga cikin hanyoyin da ake yin taimama, sai ya zama mutum ne, ba maganan mafarki ba ne, zai nemi biyan buƙata zuwa ga iyalansa. To in ya san cewa yana da wata lalura da ba zai iya taɓa ruwan sanyi ba, to kai ya ɗauki addini da wasa, shine ya tanadin wani abu da zai iya bashi ruwan zafi kafin ma ya fara neman iyalin.
Gaskiya ne.
Tun da ya san abu ne wanda dole sai ya dawo ya neme shi, don ya zama ka bawa addinin ka muhimmanci.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To yaya?
Ya ce, "Assalamu alaikum malam. Sunana Basiru mai nama. Mutumin Mahuta ne, Ɗan Dume." Ya ce, "Malam, ina maka fatan alkhairi. Da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
Allah kuma ya ƙara nasara, Allah ya kiyaye mana kai daga sharrin masharranta."
Amin, amin.
Ya ce, "Malam, ina son a yi min bayani akan ramuwar azumi ga mutumin da bai iya azumi. Shin in ya tashi ciyarwa zai ba da abinci ne da faffe ko dai zai ba da wanda ba a kai ga dafa bai ba da kuɗin cefa ne?"
Duk abin da ya yi daga ciki daidai ne, domin dukkansu ana kiransu ta'am, kowanne abinci ne, don an ce fa'i amu 60 miskina a wajen maimakon azumi, wato ciyarwa ne.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Da wanda ya ba da ɗanyen abinci da wanda ya ba da dafaffen abinci, dukkan su abinci ne ya ba da. Sannan kuma a ɓangaren ciyarwa na kafara, ka san an yi maka min ausaɗi ma tuɗi imuna ahalikum a can wurin wancan wanda ya yi rantsuwa zai yi kafara, an ce tsaka-tsakin abinci.
Ƙwarai ko.
Idan radda ka tashi da kuɗi sosai, kai a matsayinka ka san irin abincin da ake maka gidanka na kecire ne. Radda ka tashi kuma baka da komai sai a hankali, ka san irin kaskantaccen abincin da ake amfani da shi.
Haka ne.
Radda ka tashi tsaka-tsakiya kuma, baka tashi da kuɗi sosai ba, kuma baka tashi da talauci can ba.
Mutum na hangen aljihun shi.
Yawwa, mutum na hange, to kaga ya san iya irin abincin da yake amfani da shi.
Ƙwarai.
To wannan na tsakiya shi aka ce ya ciyar.
Gaskiya ne.
Ba a yadda ya ciyar da waccan makaskanci ba, ba kuma a tilasta mashi dole ya nemo hayi ba. Shine sai ya nemi wannan tsaka-tsakin.
Ne na saɗi ma tuɗi.
Min ausadi ma tudimuna ahalikum.
Gaskiya ne.
Kenan yadda kuma kafarar take ta azumi, wato idan azumi ya zama kai wanda za ka iya rama wannan azumin ne, kana da rashin lafiya amma akan warke irin wannan rashin lafiya, to shi babu maganan ciyarwa tare da kai. Kawai za ka jira ne bayan wannan azumin ya wuce, ka samu lafiya, sai ka dawo ka rama.
Gaskiya ne.
To idan ya zama kuma yanayin rashin lafiyar da kake ciki, ga al'ada ba a saba warke wannan rashin lafiyar ba. Wa alaikum salam.
Nauni.
Alhamdulillah, da wa muke magana, daga ina?
Assalamu alaikum.
Wani ya buge shi. Wa alaikum salam, barka da shigowa, da wa muke magana, daga ina?
Sunana Abubakar Usman daga Marabayanya.
To Mala Bakar Usman, ya Marabayanya?
Allah lafiya, alhamdulillah, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Ya ƙoƙari a ibada.
Alhamdulillah, gashi saura minti 1.
To muna godiya, Allah saka alkhairi.
To amin amin, san da ƙoƙari.
Gashi dan uwa na gaishe ka.
Alaikum warahmatullah.
Yawwa, da wa muke magana, daga ina?
Kai magana Saifullah Yusuf daga nan Maraba.
To Malam Saifullahi, ya ƙoƙari?
Wallahi alhamdulillah, kai malam, san da ƙoƙari malam.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara nasara.
Amin amin malam, Allah saka alkhairi.
Ina godiya sosai.
Muna jin Sosai wallahi, muna tabbata malam.
Lokacin kuma yayi mana halin. To yayi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.